على أشرف الخلق أجمعين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna 19 ga watan Rajab ko 1447, 8 ga watan 1, 2026. Za mu tashi al-maqamatu ath-thaminatu wal 20 a Samarqandiyya. A Samarqandiyya an yi ta ne a Samarqand, gari ne dama. Akhbar al-Harith bin Hammami, noma ɗan mai himma ya ba mu labari. Ƙala ya ce, istabda'atu alƙanda, na yi jari da mazar ƙwaila ko maɗi wanda dai ake yi da karan sukari. Ana yin mazar ƙwaila da shi ko ana yin kuma maɗi da shi. Eh, ɗinya ita ce ake maɗi da ita, to zai zama mazar ƙwaila kenan. Fi ba da asfari, a shashin tafiyata. Asalin buda'a shine kamar jarinka ko abin da ka siya don ka kai wani guri ka siyar, kamar kadara kenan ko? Da haka yayi kadara, amma kadarar ta mazar ƙwaila ce, ita ce ya siya ya kai wani gari ya siyar. Shine ma'anar istabda'atu, istafa'altu. Ka gani, buda'atu mujizatin ko wa fulanal kaila. Eh, ka gani, buda'a shine kadararka ko jarinka ko kuma abin da kake kasuwanci da shi. To idan ka siyi wani abu a matsayin shine kadararka ko shine jarinka, to sai ka ce na yi jari ko na yi kasuwanci ko na siyi. To me ya siya? Sai ce alƙanda. Kaga istabda'atu fi'ilun wa fa'il, alƙanda maf'ulun bihi mansubun, fi ba'd asfari kuma jaru majrur wa mudafun ilayhi. Na yi kasuwanci irin na siyan mazar ƙwaila a shashin tafiye-tafiye na. Wa ƙasattu Samarƙanda, sai na nufi Samarƙanda da wannan jarin nawa. Wa kuntu yawma izin qawima shaɗaɗi, lokacin ina tsaye, wato ina cikin ƙuruciyata, shine qawima shaɗaɗi. Kana nan baka yi doro ba, baka rankwafe ba, kana tsaye cak. Eh, saurayi kenan yana cikin ƙuruciyar shaɗaɗi. A shaɗaɗ asali abin da yake a tsaye cak, bai lankwashe ba, bai karye ba, bai kuma lankwashe ba. Jumuman nishaɗi, mai cikakken nishaɗi, ina cikin nishaɗi. Armi, ina yin harbi, ila garar afrahi, zuwa ga tagin na farin ciki, an ƙausil mirahi, daga baka ta wato mirah, shine wato jin daɗi. Wa asta'inu, kuma ina neman taimako, bima'i shababi, da ruwan ƙuruciya, ala malamihi sarabi, a bisa hangen wato kawalwainiya. Kaga hangen kawalwainiya shine rayuwa kai ta yin ta baka hangen me zai faru a gaba. Shine irin abin da ake yi. Kaga saurayi ya ta yin abin da kai in ka kalla wanda ka wuce gurin sai ka ga akwai kurakurai a ciki, amma shi baya ganin su, yana ganin komai zai yi kyau, kamar yadda zaka hango kamar ga ruwa can a kwance akan titi, ya saba zam'anu ma'a hatta idza ja'a lam yajidu shay'an. To sai yake cewa kawai ina wa asta'inu bima'i shababi, ina neman taimako da ruwan ƙuruciya, ala malamihi, asa ka ce lamaha, abin da ka hango ko ka hararo ko ka leko. To asarab na kawalwainiya, ina hangen kawalwainiya, ma'ana ina yin abin da bana tunani. Fawafaituha, sai na dace na samu garin bukurata aruba, da safiyar Juma'a. Aruba shine asalin Juma'a, sunanta kenan kafin zuwan Musulunci, ana kiranta Aruba. Da Musulunci za ke kiranta Juma'a ko Juma'a ko Juma'a ko Jumu'a. Ba da an kabattu su'ubata, bayan na yi gogayya da tsanani, na sha wahala kafin na kai garin saboda akwai nisa. Fasa'aitu, sai na yi sauri ne gaggawa, Don na samu sallar juma'a. Wa ma wanaitu, ban yi jinkiri ba, ban yi rauni ba. Ila han asalal baitu, har na samu gida. Da ka shiga gari ai abin da zaka nemi masauki. Falamma naqaltu ilaihi qandi, bayan na ciro wato ainihin mazar kwailata zuwa ga wannan gida, wa malaktu qaula indi, na mallaki fadar kaya na nan guri na, domin kaya ba ka da tabbas har naka ne har sai sun zo gida. Suna hanyar nan za a iya tarewa, za a iya kwacewa, za su iya konewa, za su iya kifewa. Amma da sun zo su to, ko sun zo gareji, ko sun zo gida, ko sun zo ɗaki, to ka iya cewa jama'a akwai kayan siyarwa. Da wa malaktu qawla indi, ka gani, inna ma utitu ala ilmin indi. Ushtu, sai na karkata ilal hammami, zuwa gaban ɗaki, alal athari, nan take, nan take sai na wuce ban ɗaki bayan na kai kayana masauki. Fa amattu anni wa atha as-safari, na wato gusar da wahalhalun tafiya, wato irin dauɗa da datti dai da annakiya da mutum ya sha a wajen tafiya, da yayi wanka sai ya jaware. Wa akhastu, kuma na yi riko bil athari, da hadisi, fi gusul juma'ati, cikin wankan juma'a, cewa hadisi ya ce wanda ya wankan juma'a yana da lada kaza. Thumma badartu, sannan na gaggawa, fi aihatil khashi, a cikin hai'a irin ta mai tsoron Allah, ila masajidil jami'i, zuwa ga masallacin juma'a, li alhaqa, domin na rusku, biman ya qarubu min al-imami, ga wanda yake kusa da liman. In kai sammako zaka zama kusa da liman. Wa yuqarribu, kuma yayi bauta da afdal al-an'ami, mafi darajar dabbobi, shine ya yanka raƙumi. Wanda ya sammako ya je juma'a, fa ka annama qarraba badanatan. Yace to dan samu wannan ladan badanatan. Kaga yayi abu uku kenan: ya buga sammako, ya je masallaci, ya gaya mana hikimar da ta sa. Na farko, dan ya zama yana kusa da liman. Na biyu, dan ya samu ladan wanda ya ba da sadakar raƙuma. Fahadaitu, sai na rabauta, bi an jallaitu, na zama na ɗaya, fil halbata, a cikin tsere. Ni ne ma na fara zuwa masallacin. Wata khayyartul markaza, haka sai na zaɓi guri mai kyau, listima'il khutbati, domin sauraron huɗuba. Walam yazalin nasu yadkhuluna fi dinillahi afwaja, mutane ba su gushe ba suna shigowa addinin Allah jama'a jama'a, ma'ana suna zuwa domin yin sallah. Ita sallah ana kiranta addini. Wa yariduna, suna gangarowa, furada, ɗaiɗaiku, wa azwaja, kuma bibi biyu, hatta iza tazzal jami'u bi haflihi, har sai da masallaci ya cika maƙil, ya matse, ya makara, shine iktazza, ya makara aljami'u bi haflihi, da jama'arsa. Wa adalla tasawi shakhsi wa dhillihi, sai da ya zamo wato tasawi shakhsi, daidaitan mutum, wa zillihi, da inuwarsa, ta azalla, ya kusa, wato sai da rana ta yi zawali kenan, inuwar mutum ta kusa kamo tsawonsa. Kaga lokaci ya ja kenan. Barazal khatibu, sai mai huɗuba ya halatto, ya bujuro, fi uhubatihi, cikin tattali, ga kandiri, ga malafa, ga alkyabba, ga sanda, ya taho. Iman kenan. Mutahadiyan, yana takama, na gafarta mala, gafarta mala, khalfa usbatihi, ka gani, bayan jama'arsa masu rakiyar liman, su zagi su waye. Ga limamin wani gari za gani mutum 10 suke rako shi, yana tsakiya, da mai riƙe sanda, da mai riƙe huɗuba, da mai riƙe fartaka. Sai ya hau fi mimbar da'awati, akan mimbari na kira, ila an matsala bizarwata, har sai da ya tsolo, ya kai can tsololuwa, can ƙasa mimbari. Fa sallama, sai ce assalamu alaikum, mushiran bil yamini, ya nuni da hannu, assalamu alaikum, wa alaikum assalam. Summa jalasa, yadda dai kuka saba, sai ya zauna, hatta khutima nazamu ta'zin, har sai da aka cika tsarin kiran sallah, aka yi kiran sallah. Thumma qama wa qala, sai tashi ya zuba huɗuba. Ita huɗubar ba ɗigo kwata-kwata a cikinta. In ka ga ɗigo to takuri ne, saboda ƙwarewa. Duk haruffan da aka yi amfani da su, ka cire masu ɗigo: alifin, ba'un, ta'un, sa'un, jimun, ha'un, kha'un, dalun, zalun, ra'un, zayyun, sinun, shinun, sadun, badun, ta'un, za'un, ainun, gainun, fa'un, kafun, ya'un. To duka cire masu ɗigo. Ba ba, alif, ba'un, ta'un, sa'un babu, jimun babu, sai ha'un babu, kha'un, Sai sinun babu shinun, sai dalun babu zalun, sai ha'un babu kha'un, sai sinun babu shinun, sai sadun babu dadun, sai ainun babu gainun, sai ba fa'un ba qafun, ba ra'un, akwai ra'un ba zayun, eh, akwai ɗa'un ba za'un. Haka huɗu ba take tun daga farko har ƙarshe. Kaga ko ya nuna gwaninta. Eh, ta nan ya bullo. Eh, farauta ce ai. To yadda huɗu ba tasa take kenan. Alhamdulillahi mamduhil asma'i almahmudil ala'i alwasi'il ata'i almad'uwi li hasmil adwa'i malikil umami wa musawwirir rimami wa ahli samahi wal ƙarami muhliki adin wa iram adraka kulli sirrin ilmuhu wa wasi'a kulli musirrin hilmuhu wa amma kulli alimin dawluhu wa hadda kulli maridin hawluhu. Yace alhamdulillah, yabo ya tabbata ga Allah, almamduhil asma'i, wanda ake yaba wa sunayensa. Duk sunayen Allah abin yabo ne. Dama sunayen Allah abu uku suke nunawa: da sunan da ke nuna soyayya, da sunan da ke nuna tsoro, da sunan da ke nuna raja'i. Alhubbu wal khawfu war raja'u. Wani sunan Allah ana faɗa sai kawai kaga girman Allah, kaji kana son Allah. Wani sunan ana faɗa sai kaji kawai kana fata a gurin Allah. Wani sunan ana faɗa sai kaji ka firgita. Shadidul iqab, sai kaji ka firgita. Gafurur rahim, sai kaji daɗi. Alwahab, sai ka sa rai. Haka sunan Allah suke tafiya. Ma aljamala wal kamal, kamala wal jalala wal jamala, da kamala da jalala da jamala, haka sunan Allah suke. To shine ya ce abin yaba wa sunaye, al-mahmudil ala'i, wanda ake yaba wa ni'imominsa. Rabi ayyi ala'i rabbikuma tukazziban. Alwasi'il ata'i, mai kyauta gamammiya, faɗaɗaɗɗiya, yalwatacciya. Almada'uwi, wanda ake kiransa lihasmil adwa'i, domin gusar da bala'o'i. Al'adwa bala'o'i kenan, alla'awa bala'o'i. Malikil umami, duk al'umma duka mallakarsa ce. Wa musawwirin rimami, shi yake suranta rududdigaggen kashi. Man yuhyil izama wa hiya ramim. Wa ahli samahi wal ƙarami, shine ma abocin rangwame da karamci. Wa muhliki adin wa iram, shi ya halakar da Adawa da kabila Iram, Iram zatil imad. Adraka kulli sirrin ilmuhu, ilminsa ya riski dukkan sirri, ba abin da yake ɓoyewa Allah. Wa wasi'a kullu sirrin hilmuhu, hilmuhu haƙurinsa, wasi'a ya yalwaci kulli musirrin, dukkan mai dodewa ya ci gaba da laifi. Walam yusirru ala ma fa'alu. Wa amma kullu alimin dauluhu, dauluhu kyautarsa da alherinsa, amma ya game kulla alamin, dukkan duniya. Wa hadda ya karya kulla maridin, dukkan mai tsaurin kai, hauluhu isarsa da ƙarfinsa. La haula wala quwwata illa billah. Ahmaduhu hamda muwahhidin muslimin wa ad'uhu du'a mu'ammilin musallimin. Wa huwa Allahu la ilaha illa huwa, huwa al-wahidul ahad al-adilus samad, la walada lahu wala walid wala rij'a mahu wala musa'id. Ita ahmaduhu, ina ƙara godewa Allah, hamda muwahhidin, yabo ta mai kaɗaita Allah, muslimin kuma mai miƙa wuya. Wa ad'uhu, ina roƙon Allah, du'a mu'ammilin, addu'ar mai guri, musallimin mai sallamawa. Wa huwa Allahu, shine Allah, Allahu la ilaha illa huwa, ba wanda ya cancanci bauta da gaskiya sai shi. Huwal wahidu, shi kadai ne, al-ahadu, abin kadaitawa, al'adilu, mai adalci, as-samadu, wanda ake nufinsa da dukkan bukatu. La walada lahu, babu da a gare shi, ko mace ko namiji. Wala walida, babu mahaifi a gare shi, ko mace ko namiji. La ridi ma'ahu, babu mai taimako ga Allah. Arsilhu ma'ana ridi'an yusaddiqu ne ko babu mai taimako ga Allah. Wala musa'id, ko mai karfafawa. Arsala Muhammadan lil islam mumahhida wa lil millati muwaddida wa li adillati rusul muakkida wa lil aswad wal ahmar musaddida. Ita arsala Muhammadan, ya aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Me aikin sa? Yace lil islam mumahhidan, domin ya shimfida musulunci. Walil millati muwaddidan, kuma ya ƙarfafa addini. Wal adillati rusul muakkidan, kuma ya ƙarfafa Wato dalilan manzanci. Walil aswadi wal ahmar musaddida, kuma ya daidaita tsakanin fari da baki. A musulunci al ahmar wal aswadi duk ɗaya ne, illa bi taqwallah. Wasalal arhama wa allama al ahkama wa wasama al halala wal harama wa rasama al ihlala wal ihrama. Yace wasalal arhama, ya sada zumunta. Wa allama al ahkama, ya sanar da hukunce hukuncen halal da haram. Wa wasama al halala wal harama, ya alamta halal da haram. Innal halala bayyinun wa innal harama bayyin. Wa rasama al ihlala wal ihrama, ya zana yadda ake shiga aikin haji da yadda ake fita. Akwai alamomin shiga aikin haji, ihrami, akwai kuma fita daga ihrami. To duk ya koyar da wannan. Karramallahu mahallahu wa kammala salatu wassalama lahu wa rahima alahu al-kurama wa ahlahu ruhama. Ma hamara rukamun wa hadara hamamun wa saraha sawamun wa sada humamun. Ice wato karramallahu mahallahu, Allah ya girmama mahallinsa, inda aka haife shi da inda ya hijira, Makka da Madina, mafi girman garuruwa kenan. Wa kammala salata wassalama lahu, ya cika salati da aminci a gare shi. Wa rahima alahul kurama, ya ji kan mabiyansa alkurama masu karamci, wa ahlahu da iyalansa arruhama waɗanda suke masu tausayi. Ma hamara rukamun, matuƙar rukamun girgije yana zubar da ruwa. Hamara shine kwararar ruwa irin mamako kamar da bakin ƙwarya. Wa hadara humamu, mutuƙar kuciya ta yi kuka. Wasa rahasuwamu, mutuƙan garke ya yi kiwo. Wasa ɗa humamun husamun, wasa ɗa husamun, kuma takobi kan sakali ya kai farmaki. I'malu rahimakumullahu amala sulaha wa kadahu lima'adikum kadahal asiha warda'u li ahwa'akum rada al a'da wa a'iddu lirrihlati idada su'ada waddari'u hulal wara wadawu ilal tama wa sawwu awadal amal wa asu wasawisal amal wa sawwaru li awhamikum hu'ulal ahwali wa hululal ahwali wa muswarata al a'lali wa musaramati mali wal ali. Yace imalu, ku tashi ku yi aiki. Mutane a tashi ayi aiki. Allah ya muku rahama. Amala sulaha'i, amma ba ku yi aiki irin na mutane na ƙwarai, ba kowane aiki ba. Wa kadahu, ku yi ƙoƙari, ya innaka kadihun ila rabbika kadahan fa mulaqi. Ku ba da ƙoƙari li ma'adikum dan lahiraku, amma kada hal asihai, irin ƙoƙari na masu lafiya. Warda'u, ku tsawatar da a hawa akum san ranku, rada al'ada, yadda kuke tsawatar da makiya. Bugawa son zuciya ku tsaca, kai tsaya haka, kai bari. Zuciyarka ta ce ayi barna, ka ce an ki. Yadda kake dakawa makiyinka tsawa, ka dakawa son zuciyarka tsawa. Wadawu, ku warkar da, ku yi magani wa ilal dama'i, illan nan taku ta kwaɗayi, kwaɗayi da kwalama. Wasawu, ku daidaita a wajen amali, karkata aiki, aikin ku zai karkace, ku tayar da shi da sunna da ikhlasi. Wa asu, ku sabawa wasawusal amali, wasu wasun nan na guri, sai na yi kaza, sai na mallaki kaza, sai na zama kaza, ya aka yi ban zama kaza ba, ya aka yi wani ya zama kaza. Duk me ya shafe ka da wannan? Wani ya zama kaza, dama rubutun ku ɗaya, littafin ku ɗaya, cikin ku ɗaya, ko cikin ku ɗaya mala'ika ya rubuta muku abu iri ɗaya. Ai ba wani abu ɗaya. Duk wanda kaji yana son ya zama wani, in dai ba ƙoƙarin lahira ba ne, to ya ɓata kansa lokaci. Wa sawwaru, ku suranta hu'ulal ahwali, canzawar yanayi, li auhamikum, ga tunaninku. Ku canza wa, ku sa wa tunaninku cewa fa komai zai iya canzawa. In kai mai kuɗi ne, zai iya karewa. In kai mai mulki ne, zai iya karewa. To in kai mai lafiya ne, za ta iya karewa. In kai mai lokaci ne, zai iya karewa. In kai wata dama gare ka, ko kaki ko mukami ko kujera, za ta iya karewa. Ko mai sa a kurkuku, wata zai ga shi an sa shi a kurkuku. Mai ɗaure wata zai ga an ɗaure shi. Mai kama wata sai ga an kama shi. Mai tsarewa wata sai ga an tsare shi. Mai ba da umarni wata sai ga ana bashi. Mai jiniya ana kora mutane, sai ga wata ana janiya, shi ma ana kore shi. Wanda ake buga layi a gani, sai ga shi ma buga layi yana kallon wani. Wanda ake cewa ku tsaya ya wuce, wanda daga an ce shi ma ya tsaya wani ya wuce. Mai ba da umarni sai ga ta ana bashi.
Wata ran a zo ka tashi, wata zai ga kai ne zaka tashi in an zo. To duniya kenan. Yace ku sani hali yana canzawa. Wa sawwaru, ku suranta, li awhamikum, ga tunaninku, hu'ulal ahwali, cewa hali yana jirkicewa, wa hululal ahwali, kuma tsanance tsanance tsarmakatai suna iya sauka, bala'i zai iya zuwa. Kai wannan shirin kad daɗi da in ka sanya daɗi kullum zai ta zuwa, to in rashin daɗi ya zo sai ka sha wahala. Amma in ka ji cewa komai zai iya canzawa, sai ka tafi a hankali. Wa masuratal a'lali, kuma ku suranta cewa akwai wato cututtuka da wahalhalu da za su iya kawo farmaki. Wa musaramatal mali wal ahli, kuma ku sani dukiya da iyalai za su iya yankewa, su yanke gaba ɗaya a rasa su wata ran. Waddakhirul himama wa sakarata masra'ihi war ramsa wa haula muttala'ihi wal lahada wa wahadata mudi'ihi. Yace waddakiru, ku tuntuntuni, fa hal min muddakir, akwai mai tunawa? Alhimama, ku tuna mutuwa, mutuwa ku tuna ta, tana nan tafi. Wa sakarata masra'ihi, da kuma magagin kayan mutuwa, yadda mutuwa za ta kai da mutu yana shure-shure, wal tafata saqu bisaq. War ramsa, ku tuna kabari. Wa haula muttali'ihi, da kuma tsoron da firgicin da tsarmakatan muttali'ihi, abin tsinkayowarsa. Me za ka tsinkaya a kabari? Wal lahada, ku tuna lahadu, kabari ne shi ma. Wa wahadata mudi'ihi, da kuma kaɗaituwan wanda aka saka a ciki, man au mun udi a hufi. Wal malaka, ku tuno mala'ikan mutuwa. Wa rawata, da firgicin su'alihi, tambayarsa, wa matsala'ihi, da tsinkayarsa, yadda zai zo maka da tambayar da zai maka, ka tuno akwai wannan ranar. Wal mahu ad-dahara, wal mahu dahara, kuma ku harari zamani, ku kalli zamani. Wa lu'uma karrihi, da kuma lu'umcin wato karrihi, maimaitawarsa, canzawarsa, canzawarsa, ya canza, ya canza, ya zo, ya zo. Wasu a mahalihi, wasu a mihalihi, da kuma munin dibararsa, makircinsa, wa makarihi, da makircinsa. Kamɗa masa, da yawa ya shafe ma'alaman abu mai alama. Yau da gobe kawai sai kaga alamar ta goge. Za ka sa sabuwar riga, wata ne ganta a juji. Za ka sa sabon takalmi, wata zai gan shi a shara. Za ka sa sabuwar hula, to a kai ma haka ne, wata ne ganka a shara, amma an gama da kai. Komai tsufa yake, ai wa gida sabon fenti, wata ya ce a sake wani, zamani ya goge shi. Duk wani ma'alam alama sai kaga zamani ya shafe ta, ta zama tarihi. To ku dinga tuna wannan. Wa ammara mada'aman, da yawa abu mai daɗi ya sa masa ɗaci, ya ɗasanta shi, ya sa masa ɗaci kenan ko? Wa amarra daga murru kenan, mata'aman. Waɗa haɗaha, kuma ya karya aramraman bataliya, jaishan aramraman, bataliya da yawa ana jin ta isa, zamani ya shafe ta. Irin manyan ƙasashen da suke zalunta wasu, wata ne ga sun zama tarihi su ma. Wadan mara malikan mukarrama, kuma zamani ya halakar da sarki wanda ake karrama shi, ana jiyara tsintsi, wuskewa, kaucewa, ha gani, miƙewa, tsayawa, zaunawa. In ba a ce zauna ba ya tsaya. Wata da gashi kuma ana cewa ku saka shi a kabari, an kwance rawanin, an cire sandar, an cire kindirin, an cire rawanin, an cire babbar riga, an cire zobuna, an cire takalma, an cire kayan sarauta kaf, an kali kafani, an sa masa sarki, ana sa shi a kabari. In ba Allah ba zai sa sarki a cikin kabari? To shine hammuhu, hammuhu, abin da yafi damun zamani, sakkul masami'i, ya toshe kurama, ya toshe kunnuwa, ai tsiru, ai tsit, ana inna lillahi wa inna ilaihi. Ba waƙa, ba kiɗa, ba magana, an yi tsit, ana sauraron abin da zai biyo baya. Amma hukumuhul muluka war ra'a, hukuncinsa bai ware sarki da talaka. Idan mutuwa ta zo, ta shiga gidan sarauta ta ɗauka, ta shiga gidan talaka ta ɗauka, ta shiga gidan kai wani ma yana kan chief of staff, menene chief of menene can na can koli koli na chief of army staff, kaga sai kaga an ce ya tafi. Wal masuda wal muta'a, da abin shugabantarwa da wanda ake masa biyayya, duk sai su tafi. Wal ma'suda wal hussada, Da mai hassada da wanda ake wa hassada, duk sai a kira su tafi lahira, su je kowa ya bayanin kai me yasa aka yi masa hasada, kai me yasa aka yi masa hasada. Wal asawida wal asada, da baƙaƙen macizai da zakuna, duk mutuwa bata tsallake kowa ba. Wato mugayen mutane kenan da masu ƙarfin gaske. Ma mawwala illa mala, bai taɓa maka kuɗi ba sai ya karkashe wata ran kuɗin sun ƙare. A ce alhaji ne da, mai kuɗi ne da, mai arziki ne da, mai faɗa aji ne da, mai mulki ne da, sai ka ga ana sa maka wata RAD. Mai kenan wai? Retired. Wane retired, wane retired. Komai za a sa maka sai an sa tsoho, tsohon gwamna, tsohon ɗan kasuwa, tsohon shugaba, tsohon soja, tsohon security, tsohon lauya. Akwai tsohon lauya? Ana yin tsohon lauya? Barista ya ce ba a tsohon lauya. To ba a tsohon malami ba ko?
Tsohon kuma yana jira.
Eh, ana yin tsohon kwamishinan shari'a kuma lauya ne. Misali ana yin tsohon alkali, watakila shi ma lauya ne. To, saboda haka ya ce mama wala bai baka kuɗi ba illa mala, sai ya karkace wata ran ba kuɗin. Wa akasal amala, sai ya sunkuyar da guri, abin da kake so sai ka ki samu. Kuma wasala illa wasala, bai taɓa sadarwa ba sai kuma ya yi tumbe. Oh, yana sama ya faɗo. Wa kalamal ausala, sai ya ji ma gabbai rauni. Wata ya ganka a tsaye amma ta kai ana cewa bai sanda, kafa ba ta iya tafiya ko ba zai iya tashi ba, ya tafa shi ya tashi, ko ya dafa shi ya miƙe, ko a ɗaura masa wani abu a gadon baya, ko a yanka cikinsa, kafarsa a sa masa ƙarfe, aiwa mutum abin nan panel bita. Wala sarra, bai taɓa faranta wani ba illa wa sa'a, sai wata ran kaji kana kuka. Wala umma, sai yayi barna, wa asa'a, sai ya munana. Wala asahha, ko bai taɓa baka lafiya ba illa wallada da'a, sai ya haifar da ciwo. Kana ci kana jin daɗi sai ka dan ce aka kamu da ciwon suga, ciwon sukari, ciwon waye, duk gashi nan ciwukan nuna ta fama da su, ciwon shuga, ciwon waye, ciwon kaza, ciwon kaza, kakka sha zuma, kakka sha madara, kakka sha, kakka ci nama, kakka sha ruwan zaki sanyi, kakka sha sukari, kakka sha kanwa, kakka sha magi, kakka sha gishiri, kakka ci gero, ka gani, kakka kaza kaza kaza, me sai ka ci ciyawa. Ka gani an mai da kai zogale, zogalen ma kakka sa kuli kuli, ka gani, dan kuli kulin shi ma akwai matsala a ciki. To kaga abu ya wala asaha kenan illa wallada ko abinda kake ci mai daɗin, to cikinsa ciwo yake zuwa. Kai. Warawwa'al awidda'a, kuma ya firgita masoya, sai ka ji an ci an ɗauke shi a tsakanin masoyansa, fit ya faɗi ya mutu, ga an firgita kwana biyu sai kuma a dawo. Allah Allah, ku kiyaye Allah, ku kiyaye Allah. Ra'akumullahu, Allah ya taimaka, Allah ya tsare ku, ya kiyaye ku, ya kiwon ku. Ilama mudawamatul lahawi, wai me yasa kuke ta wasa ne? Ku dawwama akan wasa. Ka je ka tare tsofaffi suna karta, suna shan wiwi, suna shan sigari. A ce maka majalisar tsofaffin alkalai ce ko tsofaffin ma'aikata ko ka tsufa, ka yi aiki shekara 35, gwamnati ta sallame ka, kuma ka buɗe majalisar karta. Kana kusa da kabari kuma kana karta. Wa muwasalatar sahwi, da kuma sadar da rafkanuwa. An rafkana a da kuma an ki a gyara rafkanar. Wa dulul israri, da tsawon shuɗewa akan laifi. Walam yusirru ala ma fa'alu. Wa hamlul athari, da ɗaukan sabo. Waɗirahi kalamul hukama'i, da watsi da maganganun masu hikima. Malamai sun ce kaza zai faru kuma mutum yayi watsi da shi. Wa mu'asatu ilahi sama'i, da kuma sabawa Allah ta'ala wanda yake a sama. Amal haramu hasadukum, wai ba ku san tsufa shi ke girbe ku ba? Ana tafiya ana tsufa ana mutuwa. Wal madaru mihadukum, ku san wannan dutse da ake sawa hoge a cikin kabari shine mashimfiɗar ku ba? Amal himamu mudrikukum, wai ku san mutuwa za ta riske ku bane? Wasiradu maslakukum, wai ku san siradi za ku shiga ba ranar alkiyama ku hau ba? Amma sa'atu mau'idukum, wai ba alkiyama bace wajen alkawarinku? Wasahiratu, faɗin alkiyama, mauridukum, magangararku.
Amal ahwalu dammati lakum mursadatu, wai ba ku san cewa tsanance tsanancen busar alkiyama tana jiran ku ba? Ama darul usati, shin gidan masu sabo bata zama alhudamatu, wutar hudama ba, almu'sada, wacce aka toshe ta da karafan da ba za a iya buɗe a narul layil musada. Harisukum, wai ba ku san mai tsaron wuta malikun shine mala'ika Maliku ba? Wa ruwa'ukum, ba ku san kyanku halikun baki zai koma ba? Kyan fuskarka ba baki zai koma ba? Wa da'a muhumus sumumu, ba ku san cewa abincinsu shine as-sumumu, sammu ba, abu mai guba? Wa hawa'uhum, ba ku san cewa iskarsu as-samu mai tsananin zafi bace? La mala as'adahum wala walad, babu wata dukiya da ta ba su arziki ko ɗa, wala adada ko yawan mutane hamahum ya tsare su, wala udad ko kuma yawan dukiya. Illa ala rahima lahu amran, Allah ya ji kan bawa malaka hawahu da ya mallaki san ransa, wa amma masalika hudahu, kuma ya nufi mashigar shiryarsa, wa ahkama ya kyautata da'ata maulahu, biyayya ga Allah mahaliccinsa, wa kadaha kuma ya tashi yayi aiki ya jajirce lirauhi ma'awahu don hutun makomarsa, wa amila yayi aiki ma damal umru mudawi, a mutukar rayuwa tana bi, rayuwa tana nan daidai sai a tafi. Wa daharu muwadi'an, kuma zamani ya saka masa talala, baka da matsala, kai kake da kuɗi da dama da iko da mulki da lafiya da lokaci, ai lokaci ya baka dama. Wasihhatu kamila, ga lafiya nan cikakkiya, wassalamatu hasila, kuma kuɓuta ta tabbata. Wa illa, in ko baka shirya ba, da hamahu adamul marami, wato rashin almarami, buƙata za ta faɗo masa, wa hasarul kalami, da kuma rashin magana, kaji tsit, wa ilmamul alamu, da saukar raɗaɗi, wa humumul himamu, da kuma tsananin mutuwa, bala'in mutuwa, wa huduwul hawasi, da kuma tsit ɗin gabbai, gabban mutum da yake ji da su ɗin nan guda biyar su ake kira hawas. To za a waye gari ka ji huɗu sun yi tsit, ba ka ji, ba ka gani, in an taɓa ka ba ka ji, in daga nesa ba za ka hango mutum ba, in yi magana ba za ka ji ba, in an shaƙa turare ba za ka ji ba, an ɗanɗana maka abinci ba za ka ji ba, in an taɓa ka ba za ka ji ba, in ka taɓa ba za a ji ba. Shine huduwul hawas duniya. Wa mirasul amras, da kuma gogayya da kaburbura. Ahallaha, tur yan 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 lahad ga duniya, hasaratan alamuha, ya ce alamuha raɗaɗinta, hasaratan shine asara, mu'akkadun abin tabbatarwa ne, alamuha mu'akkadun, ya ce raɗaɗinta tabbatacce ne. Wa amaduha, ya ce kuma zamaninta sarmadun titir ne, ita titir take duniya, wato lahira titir ce, ba a cewa shekara kaza za a yi a lahira daga nan a tafi wani guri kuma, in an tafi an riga an tafi. Wa mumarisuha, mai gogayya da ita, mukumadun yana cikin bakin ciki. Ma liwalahihi hasimun, babu hasimun mai yankewa liwalahihi ga ɗimautarsa. Wala li samadihi rahimun, kuma wala rahimun babu mai tausayi li samadihi ga bakin cikinsa. Yake cewa sadimun nadimun ya abdul yadaini, mun yi shi a baya ko? Sadimun nadimun ya abdul yadaini. Wala lahu mimma arahu asimun, wa ma lahu asimun, babu mai kariya gare shi, mimma arahu daga abin da ya bujiro masa. Alhamallahu, Allah ya kimsa muku ahmadal ilhama, mafi kyawun ilhama. Waraddakum, Allah ya muku tufafi rida al-ikram, irin tufafin nan na karamci. Wa ahallakum, Allah ya saukar da ku dara salam, gidan aminci. Wa as'aluhu rahmata lakum, ina roƙon Allah ya muku rahama, wa li ahli millatil islami, da dukkan musulmi. Wa huwa amsahul kirami, shine mafi sauƙaƙawar masu karamci, wal musallimu, mai kubutarwa, wassalamu, da aminci. Da ku duba huɗuban nan kaf, in ban da takuri ba inda za ku ga ɗigo. Ala Haris bin Hammami, nan za mu tsaya ko? Ko a ƙarasa? Ala Haris bin Hammami, nono dan mai himma ya ce, falan ma ra'aytul khutubata, da na hango wannan khutuba, nukhbatan, ga ta zababbiya ce, bila saqatin, babu aibi.
Wa arusan, naga amarya ce, bigairi nuqatin, babu kyasfi a tare da ita, ma'ana ba ɗigo. Da anil ijabu, sai mamaki ya kira ni, bi na maɗiha, da tsarinta, al'ajib, mai ban mamaki, ilasti jila'i, in sa bayyanar da wajahil khatib, fuskar mai wannan huɗuba. Kai, waye wannan huɗubar? Sai na gano shi. Tunda dai na ji wannan huɗuba mai ban mamaki, ba ɗigo ba kyasfi a jikinta, na san wanda ya taba mutumin. Fa akhastu atawassamuhu jiddan, sai na dinga lura da shi da kyau. Wa uqallibu darfa fihi mujiddan, ina juya ido fihi a cikinsa, mujiddan, ina bada ƙoƙari in kyallace, in kyallace, in leƙa can, ana ta kallo, anya limamin nan, anya ba malamin mu ba ne. Mujiddan ila an wada hali bi sidiqil alamati, hayaban yana a gare ni da kyakkyawar alama, annahu shaykhuna sahibul maqamati, da ashe malamin mu ne mai muqama. Walam yakun buddun min as-samti, to amma huɗu ba ake, dole ne shiru. Fi zalikal waqti, a wannan lokaci liman yana huɗu ba ba a magana. Fa amsaktu, sai na kame, hatta tahallala min al-fard, har sai da aka gama farilla, aka fita daga farilla. Wa halal intisharu fil ardi, fa iza qudiyatis salatu fantashiru fil ardi, ya watsewa ya zo ya halatta. Summa wajahatu tilqa'ahu, sai na je na fuskance shi gaba da gaba. Eh? Wabtadartu liqa'ahu, ne gaggawan haɗuwa da shi. Falamma lahazani, da ya hango ni, haffa fil qiyam, sai ya sauƙaƙa wajen tashi, nan da nan ya zabura ya tare ni. Wa ahafa, ya yawaita, fil ikram, cikin karrama ni, kana tona ma asiri. Sun mastashabani ila darihi, ya ce maza maza zo mu tafi gida, zo zo mu tafi gida, zo zo, kanka ce ka san ni. Wa auda'ani, ya auda'ani, ya ajiyantar da ni, khasa'isa asrarihi, keɓantattun asirance asircensa. Wahinan tashara janahu zalami, da duhun dare, fuka-fukan duhun dare ya buɗe, dare ya buɗe, shine ya siffanta shi da kamar tsuntsu ne ya buɗe fuka-fukansa ya rufe guri ya duhu. Sai ya ce janahu zalami, wato fuka-fukan duhu, in tashara, ya buɗe, dare yayi me kenan? Yayi. Wahana miqatul manami, lokacin bacci ya zuwantu ko ya yanzantu, yayi kenan, yanzu kenan ko. A hadara abari kalmudami, sai ya ɗauko finjalin giya. La haula wala quwwata illa billah. Limamin ku da daddare, mashayin ku, limamin ku da rana, mashayin ku da daddare. La haula wala quwwata illa billah. Ma'akumatan, an ɗaure ta, bil fidamu, da maɗauri, an sa mata maɓarmin baki an rufe ta. Faƙultu a tahasuha amaman naumi wa anta imamul qaumi? Yanzu ka sha giya kafin bacci, kai ne limami da rana, kai ne mashayi da daddare. Faƙala mah, kai shiru, ana bin nahari khatibun, ya ce kaga da rana ni mai huɗu ba ne, wa bil layli adibu, da daddare kuma sai in fantama, in fantama da daddare, a shakata da daddare, a kuma yi huɗu ba da rana. Fa qultu wallahi ma adari, wallahi ban sani ba, a ajabu min tasallika an unasika, shin zan yi mamaki ne daga watsinka da mutanenka, wa masqat rasika, da kuma inda aka haife ka, an min khitabatika, koko daga huɗubarka, ma adnasika, tare da dattinka? Wanne ne zan ba mamaki? Ka gudo ka bar garinku, to shine abin mamaki, ko kuma ka zo nan kana huɗuba da rana kana sa mutane kuka, da daddare kuma ka sha giya ka kai bacci? Wa madarika suka, da majuyar kofunan giyarka. Fa ashaha, sai ya kau da kai, bi wajehi, da fuskarsa, anni, gabari na. Sun maƙala isma minni, saurari wata bayanin. La tabki ilfan na'a wala dara, wa durma ad-dahr kaifa ma dara, wattakhiz an-nasa kullahum sakana, wa masil al-arda kullaha dara, wasbir ala khulqi man tu'ashiruhu wa darihi fallabibu man dara, ولا تضع فرصة السرور فما تدري أيوما تعيش أم دارا، وألم بأن المنونة جائلة وقد أدارت على الورى دارا، وأقسم لا تزال قانسة ما كر أسر المحيا ولا دارا وما دارا، فكيف ترجى النجاة من شرك لم ينج منه كسرى ولا دارا. Yace la tabki ilfan, kakkai kuka akan abokinka dan ka gan shi mutumin kirki da safe, mutumin banza da daddare, kakka damu. Ilfan na'a, abokinka da ya nisa, Wala dara, ko gida da ya nisa kakka damu. Wadur, ka juya, ma'addahar, tare da zamani, kaifa ma dara, duk inda ya juya. Ka shiga cikin mutanen kirki ka zama mutumin kirki, ka shiga wata aji wata irin mummuna wasiya. Kai da ake so ka zama mutumin kirki a koda wani lokaci. Wai ce wa dur ma'addahar haisu ma dara, duk inda kaga an juya kai ma juya tafi da kai. Wattakhizun nasa kullahum sakanan, kamar da mutane dukkaninsu gidaje. Wa masil arda kullaha dara, kamar da duniya dukkan ta zama gida. Ko ina ka samu kanka kawai ka haɗe da irin mutanen gurin ka zama irin su. Tur da wannan shawara. Wasbir, ka yi haƙuri, ala khulqi man tu'ashiruhu, a bisa ɗabi'a wanda kuke mu'amala da shi. Wa darihi, ka lallashe shi. Fallabibu, mai hankali, man dara, wanda ya iya cin hatsi. Ka gamu da mutum a lallaba shi a zauna lafiya. Wala tudi, kakka tozarta fursata sururi, damar farin ciki. Fama ta dari, ai baka sani ba, a yawan ta ishu kwana ɗaya zaka yi am dara ko zaka daɗe a duniya. In damar farin ciki ya zo a ji farin ciki, wata ran ba za a ji ba. Wa alam bi annal manuna, ka fa sani ita mutuwa ja'ilatun, shawagi take yi, ko shawagi duniya take yi. In mutuwa ba. Wa alam bi annal manuna, kasancewa mutuwa ja'ilatu min jala ya julu, tana shawagi ne. Wa qad adara, ta zagaya, alal wara, akan dukkan halitta, dara zagayawa, kowa ta haɗe shi, ba wanda zai fita daga tarkon mutuwa. Wa qasamat, kuma mutuwa ta yi rantsuwa, la tazalu, ba za ta gushe ba, qanisatan, tana farauta, ma karral mahayyid wa ma dara, ya ce ma karra asaral mahaya, mutukar zamanin nan biyu yana zagayawa, wa ma dara, kuma yana kyara kewayawa. Wato mutukar safiya na yi, rana na yi, dare na yi, asuba na yi, to mutuwa ko za ta ci gaba da kashe mutane. Shine asara zamanin nan guda biyu na mahaya, na rayuwa, ma karra, mutukar sun maimaitu, wa ma dara, ko mutukar suna zagayawa. Fa kaifa turjan najatu, ta kaga ake neman fatan tsira, min sharakin, daga tarko, shine mutuwa. Lam yaji minhu kisra, ka duba ƙarfin mulkin Kisra, amma mutuwa ta gama da shi. Wala dara, haka sarki Dara, wani sarki na aka yi shi ma mai ƙarfin mulki, ana kiransa Dara. Akwai Dara eh? Akwai Darar Kabir, akwai Darar Sagir. Babban mai sarauta ne yadda ya zama ƙasashe duk da kewaye suna ba shi haraji saboda ƙarfin mulki. Amma yau ya tafi, ya ce to kaga bata bar Kisra bata daddara ba, kai ta baka kai awa. Falan ma'ata waratnal ku'usu, qala falan ma'ata waratnal ku'usu, ya ce bayan kofunan giya sun zagaya a kanmu, an sha an bugu da malam da ɗalibinsa, la haula wala quwwata illa billah. Wa daribatun nufusu, rayuka sun yi maye. Jarra'anil yaminal gamusa, ya ce to zo kai rantsuwa, kai kaɗai ka san sirrin nan, ka ce ka rantse da girman Allah ba za ka gaya wa kowa cewa kaga malam ya sha ba. Wajen rani yaminal gamusa, ha gani, ala an ahfaza alaihi namus, in kiyaye masa sirri, hazan namus allazi kana yanzilu ala Musa, in tsare masa sirri. Fatta ba'atu maramahu, sai na bi bukatarsa. Wa ra'aitu zimamahu, na kiyaye alƙawarinsa. Wa nazzaltuhu bainal mala'i manzilatul Fudaili, na saukar da shi a cikin jama'a irin matsayin Fudailu. In na fito wajen ce ka amma kun yi sa'an malami, la hawla wala quwwata. Wannan duk zamani ba a yi malami kamar sa ba sai Fudailu. Haka na dinga zuga mutane. Da daddare kuma sai a je a sha, da rana kuma fito ya ce kai jama'a an yi sa'an malami, la hawla wala quwwata. Kai wannan ai sai Fudailu. Fudailu bin Iyad asalinsa ma dan fashi da makami ne, fashi yake yi asalinsa. Wata ran ya ga wata mata yana sanya mata fyaɗe, sai ya haura gidanta da daddare. Ashe makocinta wani malami ne. Sai ya ji yana karanta Alkur'ani, sai ya ce alamin lazina mun ta sha qulubuhum li zikrillah. Sai ya ji wannan ayar kawai sai ya tsaya cak, ya ce wai har yanzu zuciya bai yi ba da za ta ji tsoron Allah. Sai ya ji kawai da shi ake, sai ya tsaya, sai ya sauka, sai koma inda yake fakewa yake mutane fashi. Sai ji wasu a bayan garu suna cewa to yanzu mu ɗaɗɗaura kayanmu da kyau, mu ɗaura kayanmu da kyau, saboda Fudailu yana nan a hanya zai mana fashi, mu roƙi Allah ya tsare mu sharrin Fudailu. Yan kasuwa suna addu'a Da daddare Allah za mu wuce ta garin nan, akwai wani rikakken dan fashi sunansa Fudailu, Allah ka tsare mu mu wuce lafiya. Yace yanzu jama'a suna neman tsari da ni, ni ɗin nan ne nake cutar da jama'a haka. Yace Allah na tuba. To shine alƙawari, yace ƙarshen rayuwarsa kaf a Maka zai kare ta. Ne kwashe kayan sai koma Maka, banda dawafi da sallah da sa'ayi, dawafi, sallah, sa'ayi, ba abin da yake a rayuwarsa. A duk wani abin ya goge, ya goge, ya zama fitaccen malami, ba shi da wani abu sai wa'azi da karantawa. Shine wata ran cikin manyan sarakunan nan wani ya ce wa wani, ka nemo min wanda zai min wa'azi. Sai ya ce sai dai Fudailu, mu je gurinsa. Sai suka zo suka yi sallama da daddare da sarkin da shi wanda ya kawo shi. Sai ya ce waye? Sai ce ni ne da sarki. Ya ce to me nake nema wurin sarki? Me ya kashi gidana? Ni ban je gidansa, shi me ya kashi gidana? Aka ce wa'azi ya zo kai masa. Ya ce to ku shigo. Suka shigo duhu, ba su ga inda yake shi ma bai ganin, sai suka dinga laluba juna, suna laliban malam, malama yana laliban su ina suke. Sai kawai sai suka yi hannu da sarkin. Sai ji hannu mai laushi, ya ce tab, wannan hannu ya yi laushi da yawa, in mutum bai kiyaye shi daga wuta ba sai ya shiga jahannama, ko hannun waye. Dinga masa wa'azi, kai ka kiyaye kanka, kaga dai yanzu kana kyautata jikinka, to kakka mai da shi naman wuta. Allah ya ɗora maka nauyin jama'a, ka kiyaye kanka, ka ku haɗu da Allah kaza kaza. Sarki ya ta kuka, ya kawo dinari 1000 ya bashi, ya ce gaya maka lahira ka bani duniya, bana buƙata ka tafi da abanka, bana buƙata, je ka. To shine ana kamanta mutanen kirki sai ake ce Al-Fudailu bin Iyad. To shine yace da rana sai na mai da shi manzilatu Iyad, Fudailu bin Iyad. Wasadaltu zaila, kuma na saki labule ko alama khazin layl, a bisa abin kunyar da ake da daddare, ba wanda ya sani sai ni sai shi. Walam yazal zalika da abu huwa da abi, haka ni da shi muke tai da rana mu zo a yi wa'azi, a karantar, a gaya wa mutane Allah da manzansa da musulunci, da daddare je a shagiya. La hawla wala quwwata illa billah. Ila an tahayya iyabi, har zuwa lokacin da komawa ta gida yayi. Inna ilaina iyabun suma ilaina hisaban. Iyab komawa. Fa wadda'atuhu, ne masa ban kwana, wa huwa musirrun, yana mai tagewa, ala tadlisi, bisa ɓoye aibi, yana nan ci gaba da abubuwan nan. Wa musirrun, kuma yana mai ci gaba, haswal khandarisi, yana kwankwadar giya. Haswal khandaris, yana kwankwadar al khandaris. Cikin sunayen giya dama da muka karanta guda 20 a wani baiti can gabaya akwai sunanta al khandaris. To yana hasu hasu kam abinda mutum dinga kwankwada ko kuma yana shan giya.
جزاكم الله خيرا.